Ba za ka taɓa zama adili ba sai ka zama neutral. Sai ka zama neutral sannan ka zama adili. Amma matuƙar kana goyon bayan wannan, baka goyon bayan wannan, to wala ba za ka yi adalci ba, zai yi wahala. To wannan halin da muka shiga a ƙasar nan, zan faɗe ta amma tana da zafi.
To.
Wallahi tallahi, wallahi tallahi, wannan halin da muka shiga a nan Najeriya na yanzu da muka shiga, wallahi tallahi malamanmu ne kuma 'yan Izala suka samu ciki.
A a a a a a.
Wasu fa. Wasu su suka samu a ciki. Me ya dalili na?
Eh, shi ne mai dalilin ka faɗa ce mai dalili na eh.
Hujja ta shine an yi amfani da Alkur'ani, an yi amfani da hadisi, kuma su awam, shauran mutanen ƙasa, saboda son ka da Allah da son ka da manzan Allah, in aka ce maka ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzan Allah ya ce, duk wasu makamanka sai ka aje, sai ka zo ka so manzan Allah.
Eh, sallallahu alaihi.
To kuma an baka ne.
Ba haka ake nufi ba.
A dungu.
Eh eh.
Kalimatul haqq
Yuridu biha.
Yuradu albatil.
Yuradu biha Ya hayyu ya qayyum.
Kalma ce za a zo maka da Alkur'ani da hadisi ta gaskiya, amma kuma a zuciya ana nufin ɓanna ne da ita. Ina nufin in kawo maka, zan kawo maka Qur'ani, zan kawo maka hadisi, zan kawo maka tarihin manzo Allah, amma so nake in gyara murya ta, in gyara gidana, in gyara menene, kai ka bi ni in ƙyale ka. Me ya hujja? Lokacin da aka yi zaɓen nan, an ci mana Muslim Muslim ticket. Duk musulmin da ya ji an ce Muslim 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 Muslim, zai so musulunci, kuma zai gyara ya musulunci, ko ba haka ba? To sai aka samu wani gwamna daga cikin tsofaffin gwamnoni daga nan jihar Kaduna, sai ce mu wannan Muslim Muslim da muka yi, mun yi ne don biyan buƙatar mu ci zaɓe, ba don addini ba.
Kai ne kake kallon shi haka. Kai musulmin, kai ne mai kallon shi haka. Amma su ba da wannan ni ba.
In kana son gaya maka sunan shi?
A'a, ba sai kowa ma ya sani.
To.
Tunda ai abu an ji shi.
To.
Ai an ma ji.
To a nan idan malamai ba su gyaru ba, dan Allah wa zan yi ma wa'azi ya gyaru?
Subhanallah.